Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi gurasa bandashi a kan frying pan, insha Allah.
Iya yawan da ake son gurasa, iya yawan kayan haɗin, wato ingredients ɗin. A nan na yi amfani da kofi 1.5 na fulawa, na sa yeast ƙaramin cokali, na kawo gishiri kaɗan na zuba, na kawo suga babban cokali na zuba, na juya shi na yi mixing nashi. Sai na kawo ruwa na zuba kamar rabin kofi haka ne. Ana iya ɗan zuba a hankali a hankali dai don kar ya yi ruwa. Sai a kawo mai a zuba, sai a kwaɓa su tare. Kwaɓin yayi kamar irin ya ɗan fi na alkubus ɗan ƙarfi haka, ɗan kauri haka. Ba wai kamar dai gashi yadda ake gani, sai a rufe ya tashi. Bayan ya tashi, sai a samu ruwa a ɗan jiƙa hannu haka nan, sai a daddanna dough ɗin don iska ya fita. Sai a ɗora frying pan a kan wuta ya ɗan yi zafi haka, wutan madaidaici ba ƙwarai ba. Sai a kawo wannan dough ɗin, wato kwaɓin na gurasa, sai a ɗiba iya gwargwado, sai a faɗaɗa shi. Ana yi ana ɗan sa ruwa a hannu kar ya kama. Gashi nan sai a saka a frying pan ɗin a ɗan ƙara faɗaɗa shi. Ya danganci frying pan da kike using. Idan frying pan naki ba non-stick ba ne, za ki iya ki ɗan shafa mai kaɗan don kar ya kama. Amma ni nawa non-stick ne na yi amfani da shi, ban shafa mai ba. Sai a rufe kamar minti 5 haka. Sai a buɗe, sai a juya ɗayan gefen. Shi ma ya yi kamar minti 5 shi ma, sai a cire. Haka dai har ai tayi har ƙullun ya ƙare, a gama gasa ƙullun gaba ɗaya. Gashi nan kamar yadda ake gani.
Gashi nan bayan an gama gasawa, ya danganci yadda ake so, ko dai a bar shi in full shape nashi ko a guggunta shi. Kuma mutum zai iya cin shi da miya, miyan duk da yake so zai iya ci da shi, ko kuma ya yi kamar ɗan kwaɗon shi haka, ya ci shi tare da ƙuli-ƙuli da mai da vegetables haka nan. Gashi kamar yadda na yi a cikin bidiyo.
Muna godiya sosai ga waɗanda suke subscribe, mun gode sosai. Idan ma ba ka yi subscribing ba, ka taimaka please, ka yi subscribing, ka yi liking. Mun gode.